Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Buzu kashi na 83. Said, ba gane waye ba? Ya girgiza kai ya ce, "Ni ban san shi ba." Baka tuna Alhaji Zailani ba? Ya shiru ya tafi tunani. Kamar ya san sunan. Can kuma ya ce, "Na tuna. Mutumin da muka fara gadi a gidansa da su Mamudu." To, Allah ya kyauta. Ke menene naki na shiga tashin hankali haka? Dan Allah Said, ina son zuwa Najeriya. Ta yi magana cikin tsoro da tashin hankali. Sati 3 da gama hidimar nan kice za ki je Najeriya? Akalla nan da wata 2 nake son mu je tare. Sai ta rikice masa gaba ɗaya akan ita fa dole Najeriya take son zuwa. Abu kamar wasa ya ɗauka da wasa take yi, sai ya ga ta yanke jiki ta faɗi. Jikinta yayi sanyi ƙalau. A hankali ya ɗaga kai ya kalli tsuntsun da yake shawagi a saman ɗakin. Da hakan ya tabbatar masa da Kaisar da ya zo mata. A ransa ya ƙudurce lalle a shirya tafiya Egypt ɗin nan kafin su zo su ci gaba da samun matsala. Su suke hana su zaman aure cikin kwanciyar hankali. Sai dai idan ya ce a yi mata passport a Nijar, zai ɗan ɗauki lokaci. Don haka yanke shawarar za su je Najeriya a yi mata sai su tafi. A wajen ƙarfe 10 na dare yana tare da Nana, sai dai bata dawo hayyacinta ba. Ya kira Asali ya gaya mata Nana babu lafiya, don haka ta yi haƙuri ba zai samu damar dawowa ranar ba. Asali kamar ta haɗiye zuciya ta mutu, gani take yi kawai faɗa yayi don ya zauna ya kwana a gurin Nana, amma babu yadda ta iya. Shi kansa sai da ya rai za ta yi tunanin haka, amma babu yadda za a yi tafiya ban Nana a wannan yanayin. Duk inda suke yi wa Shukur ɓoye-ɓoye, sai da ta san Allah ya yi wa mahaifinta rasuwa. Hajiya Suwaiba ce ta fara ganin bidiyon nan, sai bata yi wa Alhaji Fatuhu magana ba, ta je gurin Fadila. Fadila ta ɗan yi mamakin ganin Hajiya Suwaiba a falanta, bayan sun gaisa ta ce, "Fadila, ko Daddy ya gaya miki abin da yake damunsa?" Fadila ta ce, "Wallahi bai gaya min ba, na yi na yi ya ƙi ya gaya min. Kin ga wani bidiyo." Fadila ta karɓi bidiyon tana kalla. Jikin da ne ya hau karkarwa, ta ce, "Wannan ai Alhaji Zailani ne. Wai yana nufin Alhaji mai yawa abin da yake faɗan nan? Ni ma abin da yake ɗaure min kai kenan." Alhaji Fatu ne ya yi sallama, ya ga duk sun zuba masa ido kamar marasa gaskiya. "Lafiya kuwa?" Hajiya Suwaiba ce ta yi ƙoƙarin cewa, "Daddy, wani abu muka gani. Shi ne dama abin da kake ɓoye mana?" "Me na ɓoye muku?" Ta miƙa masa wayarta, yana kalla ya ajiye. Ya zauna cikin damuwa, ya ce, "Kuma menene ya faru ya riga ya faru, don Allah abin maganan nan ta wuce." Hajiya Suwaiba ta ce, "Amma ya batun maganganun da ya dinga faɗa? Yana cewa shi yi maka sihiri. Suwaiba, abin maganan nan dan Allah." "Amma ya zaka ce a batta mutumin da ya tsugunar da mu ya saka mu a wahala? To wallahi ni dai ban yafe ba." Fadila ta sha mamakin abubuwan da ta ji a bidiyon nan, kuma ta tsorata, imani ya ƙara shigarta. Sai dai tunda ta ji Alhaji Fatu bai musa ba, to tabbas an yi haka. Nana bakin ta ya ƙi rufuwa, wani irin farin ciki take ciki ganin sun kama hanyar Najeriya. Ta dinga tuna lokacin da ta yi balaguro daga Najeriya zuwa Nijar tsawon shekaru. Ta tafi zuciya a cunkushe cike da rashin sanin makoma, sai dai kyakkyawan yaƙini da dogaro ga Allah. Sai gashi a wannan karan ta nufi zuwa gidan cike da farin ciki da kwanciyar hankali. Ta so tahowa da Musin, amma Hamadu Fafur ya hana, wai sai zai zo ɗaukar ta zai taho da shi. Sai da suka samu saɓani kafin ta taho, don cewa ta muddin asali zai kai wa ɗanta, gara ta haƙura da tafiya. Ƙarshe sai da suka kai shi gidan Zahraddeen, sannan ta haƙura da taho. A garin Bauchi ta fara yada zango, duk da nan ma abin da ya faru ba zai taɓa gogewa daga cikin ƙwaƙwalwarta ba. Mama tana ta kiranta a waya ta ji ko ta kusa ƙarasowa. Ko da na suka isa, Ilyasu ta fara gani a ƙofar gida, ya tsaya yana washe baki. Ganin Nana ta fito daga dan ƙaririyar motar da aka kawo ta a ciki. "Maraba, sannunku da zuwa, sannu da zuwa." Ita Nana ma abin da yake yi mata kunya ya dinga bata. Ta tarar da sa'an ta Maryam da Fati da wasu daga cikin dangin Umma. Duk sun cika gidan. Sun yi murna sosai da sosai daga nan Nana. Suka dinga yi mata barka da zuwa. Nana ta sha karramawa, mijin Umma sai nan yake yi da ita, yana washe mata baki har da yi mata raha. Baba ya dinga kiran Nana yana tambayar ta sai yaushe za ta ƙaraso. Ta ce masa ai ta sauka a Bauchi, sai ta kwana 2 za ta zo. Gaba ɗaya bai ji daɗin hakan ba, saboda yadda yake Allah Allah ta zo ya sake ganin ta. Sai da Nana ta kwana 3 a Bauchi, mama tana kai da tasha a saka ta a mota. Ta ce ai direban ta yana nan a Bauchi bai tafi ba. Suka sake ɗaukar hanyar Kano jalla babba Hausa, yaro ko da me ka zo an fi ka. Nana ta yi kiwo garinta na haihuwa ba kaɗan ba. Da sallama Nana ta shiga gidansu. Iya suturar jikinta da yadda ta yi kyau mai ɗaukar ido ya sanya mama yin sororo ta kasa amsa mata sallama. Nasiru ne ya fito da gudu yana faɗin, "Oyoyo, ga masarautar Agadas da kanta. Masu arzikin zinare, masu kyauta da dama har kuma bata san ana yi ba."
Barka da zuwa garkuwar matan Agadas ke da Afirka ma gabaki ɗaya. Kawai Nana ta tsaya tana murmushi. Jamila ta fito daga ɗakinta, ta zo ta rungume Nana. Sai Nana ta manta da batun wata mama, ta hau murnar ganin ‘yan uwanta. Nasir ya je ya ɗauko mata akwatinta a mota. Nana ta dake ta ce, "Mama, ina wuni?" A dole bisa yaƙi maman ta ce, "Lafiya lau Nana. Ai kasa gane ki ne. Irin wannan gwalagwalai haka? Ai na ba za ki sake saka su ba dan karki almubazzaranci. Tunda da muka je fama aka yi ta yi da ke, kika ce ba kya so." Nana ta murmushi tana tuna karatun da Kaisar ya yi mata, amma ta ce, "To, mama ya na iya. Masu abu da abinsu. An ce mu haka suke adansu, idan ka je gari ka ga 'yan garin da jela, aka ce kai maka nemi tsumma ka makala." Gaba ɗaya mama bata san bakin cikin ta ya fito muraran ba. Baba da ya dawo ya gana na, bakin nan abu ɗaya dinga murna, yana yi mata maraba. Babu laifi sun yi mata karɓa mai kyau. Ta yi musu tsaraba mai yawa sosai, kamar yadda ta yi wa mutanen Bauchi. Da daddare suna ɗaki suna ta hira da Jamila, take gaya wa Jamila abin da ta gani a waya. Jamila ta ƙara bata cikakken labarin abin da ya faru, da yadda Hajiya Sa'a take ba da 'ya'yan Alhaji Fatu, har ma da rashin lafiyar da Alhaji Fatu yi, sai da ta bata labari. Jikin da ne ya dinga tsuma, ta shiga tashin hankali. Ta kudirce a ranta lalle washe gari za ta je gidan Alhaji Fatu. Za ta je. Soyayya mama ta dage ta dinga yi wa Nana hira. Duk da galibin hirar ta shirme ce, ta yi baƙi ƙirin duk ta bushe kamar wacce aka tsotse wa sinadaran jikinta. Gaddafa ma sun sha hira sosai da sosai da Nana. Da safe da ta ce za ta fita, sai da baba ya taimaka daga zuwanta za ta fara yawo. Amma Nana ta nuna masa fitar da dole ce gidan Ummi za ta je. Tare da Jamila suka tafi gidan Alhaji Fatuhu. Sashen Fadila suka je, sai dai har suka gaida ta bata gane su ba. Har gare Jamila tana ta ƙoƙarin tana ta. Yaron ta Muhsin ne ya fito ya taso daga bacci, kamar sa ɗaya sak da wancan Muhsin ɗin. Nana ganin sa ta ce, "La haula wala quwwata illa billah. Banda na zo gaisuwar Muhsin da cewa zan yi Muhsin ɗina ni na." Ta yi magana tana ɗaukar Muhsin tana shafa kansa. Fadila ta ce, "Ya salam. Anta ai sai yanzu na gane ki. Malamin Muhsin ko? Aikin canza kamanni ne gaba ɗaya. Tunda kika yi aure ba mu sake ganin ki ba." Hawaye cika idanun Nana ta kankame Muhsin tana tuna wancan. Jamila ma cikin kuka ta ce, "Na yi da na sanin Hajiya Sa'a. Da tuni wannan mata bayar da shi kamar yadda ta bayar da wancan." A razana Fadila ta kalle ta ta ce, "Me kike nufi?" Nana ta ce, "Babu abin da take nufi." Fadila ta ce, "A'a, ga abin nan tana faɗa? Kenan da gaskiya Hajiya Sa'a ita ta bayan min da Muhsin ɗina. Yaya aka kika sani?" Fadila, na gaya miki wannan zancen ba haka yake ba. Me saka yake da gardama ne? Wannan ɗin su waye su? Ya kalli Jamila ya ce, "Wannan ba ke ce nake gani a gidan Sa'a ba? Ya aka kika san wannan zancen?" Nan ta katse shi ta hanyar gaishe shi. Ya amsa, sai dai tana magana ya gane ta. Ya ce, "Nana ke ce?" Nan ta jinjina masa kai tana murmushi. "Baiwa Allah, kin san tsawon lokacin da na ɗauka ina neman ki? Da dinga mafarkai daban-daban da ke. Jinya na haɗa da ita bayan kin yi aure." Fadila kasancewa ba wannan magana take buƙata ba. Cikin ɗimuwa ta ce wa Jamila ta gaya mata abin da Hajiya Sa'a ta yi wa ɗanta. Alhaji Fatu ya fara ƙoƙarin karewa ya hana. Amma Jamila ta ce, "Don Allah ku yi haƙuri. Na haddasa muku fitina. Amma gwara na faɗa don abu ne da yake ta damuna." Dan ta kwashe komai ta faɗa. Har abin da Alhaji Fatu bai sani ba, da yadda ta shiga ƙungiyar asiri duk sai da ta faɗa, da yadda Abba ya mutu maimakon Muhsin. Cikin kiɗimewa Fadila ta riƙe Alhaji Fatu tana faɗin, "Amma ka zalunce ni, saboda ka kare ‘'yar uwarka, ka dinga yi min wasa da hankali ka yarda da abubuwan da ta dinga faɗa. Ɗana gudan jini na aka bawa matsafa, ɗana fa, ɗan da na sha wahala na haifa." Nana ce ta sauke Muhsin ta je ta kamo Fadila ta rungume ta cikin rarrashi ta ce, "Yanzu nan da kika haifa kin san Allah zai baki shi? Dan haka ko da ita ko babu ita, Allah ya kaddara ba rayayye ba ne ba. Kuma da na san Jamila za ta faɗa da ban yadda na zo tare da ita ba. Ki yi haƙuri, ba zan ce sai kin yafe ba, amma kar ki ɗaga masa hankali. Tashin hankalinki yake gudu ya sanya ya ɓoye miki. Kina kallo ya rasa ɗansa dalilin ƴan uwarsa. Abokinsa ya cutar da shi da mugun bakin sihiri. Kar ki ce za ki huce a kansa dan Allah." Fadila ta saki rigar Alhaji Fatu ta koma da baya tana zubar da hawaye cikin matsanancin tashin hankali da damuwa. Dan ta dinga yi mata nasiha mai shiga jiki tare da bata misali da kanta, irin faɗi tashin da ta dinga yi bayan aurenta. A hankali kuma sai Fadila ta dinga samun nutsuwa, tana jin damuwar ta ta ragu. Ta kaɗu sosai da sosai da jin irin iftila'in da Nana ta dinga faɗawa ita ma. Alhaji Fatu ya ce, "Sannu Nana." Nana ta yi murmushi ta ce, "Yanzu gashi komai ya wuce, amma soyayyar da nake wa marigayi Muhsin ta sanya bayan na haihu na sanya wa yaro na Muhammad Muhsin, shi ma sunan shi Muhsin. Zai yi sa'an wannan Muhsin din." Ta yi magana tana kallon Muhsin da ya kwanta a jikin Alhaji Fatu.
Fadila ta ce, "Yanzu har sunan Muhsin kika saka wa yaron ki?" Nana ta ce, "Ƙwarai kuwa. Allah shaida ni na so Muhsin, yaron nan ya shiga raina nesa ba kusa ba. Bayan shi sai Haidar ɗin Shukura, jikan Alhaji Zailani. Gaba ɗaya zuciyata ta tsinke, ina tsoron a ce shi ma wani abu ya faru da shi." Alhaji Fatu ya ce, "A'a, yana nan cikin ƙoshin lafiya shi." Nana ta sake cewa, "Dan Allah Mama Muhsin, ina sake baki haƙuri, kar ki ga laifin 'yar uwata. Tunda hatta nemi yafiya ki ta bayyana duk abin da ya faru ba tare da tsoron abin da zai biyo baya ba. Yanda aka ba aka saka ta ƙungiyar asiri ba da saninta ba. Kuma a garin ta ceci wannan Muhsin ɗin, dan Hajiya Sa'a ya rasa ransa, kuma ita ma har yanzu fama take yi da rashin lafiya." Alhaji Fatu ya ce, "Babu komai, dukkan namu nan ba mu ce jarabawa ba. Sai dai mun gode wa Allah, muna fatan ya zama kafara a gare mu. Domin ni jinya na sha da sai da na dinga wari da raina. Na yanke tsammani da rayuwa, na rasa komai. Na iya da'imin maganin addini, ina tunanin ko na asibiti ne, wataƙila ma da Muhsin na amince an yi masa na addini, da ko zai mutu zai samu afuwa. Ni kaina mafarki na dinga yi da ke kina ce min sihiri ne aka yi min na nemi magani. Na yi mafarkin nan ya fa ƙirga, sannan na yadda na fara neman maganin addini. Wallahi rasa ɗana Muhsin bai min zafin yadda nake tausayawa Shukura da Zailani ya salwantar da rayuwarsa domin mai ga bayana ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Yi magana yana fashewa da kuka saboda dauriya kawai yake yi. Amma abin yana mugun cinsa. Ya kasa sakin jiki ko Allah ya isa yi wa Zailani da ‘yar uwarsa. Gani yake iya bala'i da masifar da suka jefa kansu ma ya ishe su a wajen Allah, ba sai ya ƙara musu da Allah ya isa ba. Sai azahar suna na suka bar gidan, sun yi hira sosai da Alhaji Fatu, jinsa take yi kamar uba. Yake tsokanar da zai ringa aika mata da kaya Nijar tana sayarwa. Daga gidan Alhaji Fatu gidan Ummi suka wuce, jikin Nana duk a matuƙar sanyaye. Sai abu ya fara ta tunanin inda ta san abin. A ina ta taɓa gani? Sai ta nutsu sai ta tuna Kaisar ne ya nuna mata. Ummi ta dinga yi wa suna na masifar dan me za su zo da rana haka, bayan tun safe take saka ran ganin su. Cikin jimami da damuwa Nana ta kwashe komai ta gaya wa Ummi. Ummi ta kaɗu ta tsure da jin labarin da Nana ta bata. Sai dai san bata bayyana mata ba. Wai Jamila har ƙungiyar asiri ta shiga. Ita ma Ummin bata nuna mata baba ya gaya mata ba. Ummi ta ce, "Ina ta saka ranki zo mu sha hira, amma kin zo min da abin tashin hankali." Suka watsar da wannan hira suka shiga wata. Hira ta yi hira, har take ba wa Nana labarin Sale yana gidan yari saboda sayan kayan sata da suka yi na gwangwan, an kulle shi a Legas. Ta tambaye su Barira, ta gaya mata auren Barira ya mutu. Sajida kuma tashi suka daga unguwar gaba ɗaya. Ta gaya wa Nana cewa sau biyu Hamad yana aiko mata da kuɗi masu tsoka. Ya ce ta ɗauki nata ta tura wa uwa na sauran. Nana ta ce, "Ni bai taɓa gaya min ba ma. Har tsaraba kuma ya sake bani na kawo miki." Ummi ta ce, "Allah sarki. Nana, kin sha wahala, ashe dai Allah ya yi kina da rabon jin daɗi a duniya." Nana ta ce, "Ki dai bari, irin wanda ban taɓa tsammani ba, amma wahalar da na sha sai da na yanke tsammani da samun afuwa. Sai kuma a hankali na lura da wani tsananin da na dinga shiga. Shi dinga sada da hanyoyin warwarewar matsalolin nawa. Na koma na dinga istighfari saboda na yi wa Allah Ubangiji halin mu na ɗan adam, raki da kuma gaggawa. Allah da ya ƙara datar da mu." Jamila sai komawa da gefe ta yi shiru, ba ta iya cewa komai. Da suka koma gida bayan magariba, Baba ya ta faɗin Nana ga aure amma ta je ta yi dare a waje. Ta yi da sallar isha'i tana karewa ɗakin su kallo, ɗakin da ta dinga shan azabar Kaisar a cikinsa. Kawai ta tuna lokacin da ta ga rojin nan na shan jinin Suwaiba, ta kalli inda Suwaiban take. Ta koma kamar wata mai shan inna. Duk ta bushe, ko abincin kirki ba ta ci. Kwakwalwarta ta tafi sosai da sosai. Bashiri ta tashi ta aika Nasiru ya nemo mata ta gargaje. Da kanta ta ɗauki Alƙur'ani ta dinga karantawa tana busawa a ruwa. Ta ita ta bawa Suwaiba, ta shashafa mata ruwan a jikinta. Ta rungume ta tana ci gaba da yi mata karatun Alƙur'ani. Ƙasan zuciyarta ta dinga yi mata addu'a da fatan Allah ya yi mata wannan ciwon. Kullum sai Sayyid sun yi waya da Nana, aka fara processing yi mata passport da kuma visa a Najeriya. Kwana na uku sai ga Suwaiba na iya cin abinci. Jamila ma tana cewa yanzu tana iya bacci sosai ba tare da ana tsorata ta ba. Nana ta mata nasiha sosai da sosai akan kula da ibada da kuma yin addu'a. Yayi Altina da kanta ta wanko kafa ta zo gidan, tana bala'in Nana bata je ta gaida ta ba. Da ta ga Nana bata kula ta ba sai kuma ta huka maka mata tana faɗin, "Haba ta gidana. A ce kin zo ta kanas bayan tsawon shekaru ba kenan, a ce kuma baki taka kin je inda nake ba. Babu faɗa, me ya kawo gaba Nana?" "To yayi Atina, kwata kwata yaushe na zo garin? Sai a hankali ai nake zagawa, amma kin zo kina ta faɗa." Nasir ya ce, "Ki ma dai yayi Atina da fitina kike. Ya za ki zo ki rufe basarakiya da faɗa haka? Kin ma ci sa'a da ta kula ki. Nanan yanzu fa ba wadda kika sani da bace. Ai kuwa na ga alama, magana ma da kyar take yi."
Ai shi kenan. Nan da gidansu ta rasa wanda yake da lambar sarkin baka, kowa sai ya ce mata bashi da ita. Nana ta kira lambar Sagir kamar yadda ta karɓa a gurin Alhaji Fatu. Bayan sun gaisa ta ce masa kwatancen gidansa take nema, za ta zo gurin Shukura. Ya kwatanta mata, ta yi masa godiya, ta kashe wayar. Tana katse kiran Sagir ya shigo wayarta. Ta yi murmushi ta ɗaga ta ce, "Masoyi." Ya murmushi ya ce, "Bayan kin tafi kin banni, kiwa duk ta dame ni. Jina nake yi kamar maraya. Tabbas na nake rayuwa ta ce. Ina roƙon Allah ya ba mu jinkirin rayuwa mai amfani tare da ni da ke masoyiya." Amin ya hayyu ya qayyum. Ni kaina duk da ina farin cikin ganin ƴan uwana, amma ina kiwo ga kai da yarima na. Hamad ya kalli gefensa da Larabci ya ce wa Musin, "Zo ga Ammi, zo ka gaishe ta." Musin ya matsa kusa da Hamad ya kalli screen ɗin wayar, ya kwaɓe fuska kamar zai yi kuka. Ya ce, "Ammi, ki dawo." Jikinta yi sanyi ta ce, "Haba yarima na, kar kai kuka kaji? Da wuri zan dawo, ba zan iya jure ganin kayi kuka ba." Ya jinjina mata kai. "Wai zuwa kai ka ɗauko shi?" "Eh mana, karɓo shi ne aro muka taho gida. Tun jiya ma yana gurina." Kamar ta yi magana sai ta fasa, ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, ban kai mata ɗanki ba. Amma dole zan kai shi ta gan shi ko da kuwa ba ta ƙaunarsa. Amma zan yi hakan ne idan kina nan. Ki zama cikin shiri daga kowane lokaci. Wataƙila da nan Najeriya za ki tafi Egypt mu haɗa can." "To ai saura kwana 3 na taho." "Eh, za a jinkirta tahowar ne. Gara ki tafi ta Najeriya." Na ta ɗan gabar da kai ta ce, "To ai ni ban sanya ake abubuwan ba, kuma idan na zo ina zan yi?" Yi dariya ya ce, "Idan kin je ba fita zaki ba, ni zan je na taho da ki." Sun daɗe suna waya sannan ta ajiye ta shirya. Tun da nan ta zo gidan nan abinci mai rai da lafiya ake ci su ukun nan. Kuma duk abin da aka girka har makwabta ake kaiwa. Mama gashi tana cin arzikin Nana, amma bakin ciki kamar yayi ajalinta saboda ba 'ya'yanta ne a wannan daular ba. Gaddafi ma da yake ta shirin aure shine yake kai komo gurin shirin tafiyar Nana Egypt. Ta gama shirinta suka fita da Jamila. Baba har mamaki yake yanda Nana ta shiga cikin su take rayuwarta. Domin shi Jamila tsoro take bashi. Ita ko Nana abubuwan tashin hankalin da ta gani a rayuwarta bata ɗauki wata ƙungiyar asiri da Jamila ta shiga da muhimmanci ba. Suna ta sallama a falo babu kowa, can ƙasa ƙasa suka ji an amsa. Nana ta yi shiru tana tunanin kamar ta san muryar. Yusuf ce ta fito tana amsa sallamar, tana ganin Nana ta ruɗe ta tafi ta rungume ta. "Ƙawata ke ce? Ina kika tafi ban sake ganin ki ba? Kowa ne wa magana ki sai aga kamar shirme nake faɗa." Cikin mamaki Nana ta ce, "Ƙawata, me yake yi a gidan nan kuma?" Cikin zaƙuwa ta ce, "Ai Sagir ya dawo da ni tuntuni." "Masha Allah, alhamdulillah, ya gida, ina Hajiya da Siyama?" "Suna Abuja." "Ƙawata, kin canza kamanni, kin ƙara ƙiba, tabarkalla. Ina mijinki wuzun nan?" "Yana Agadas. Ni gidan wata Shukura aka kwatanta min kuma na zo na ganki." "To ai ita ma gidanta ne, ba maman Haidar ba? Mijinmu ɗaya, bari na kirawo miki ita, ba ta da lafiya ne ma." Ta juya ta nufi wata ƙofa. Nan ta dinga mamaki. Jamila ta ce, "Ita wannan ɗin a ina kika santa?" "Gidan da muka yi gadi a gidan suke." Mintuna kusan 15 sannan Yusra ta fito, rungume da jariri a hannunta. Ga Haidar ya zama saurayi, Sagir kuma ya riƙo Shukura, tana takowa a hankali. Nan ta miƙe tsaye ganin Shukura ta rame sosai ta yi duhu. Tana ganin Nana ta fashe da kuka. Cikin sanyin jiki Nana ta nufe ta tana faɗin, "Subhanallah. Nana, kin gani ko? Kika ce min mafarki ba gaskiya ba ne ba. Ni gashi ya zama gaske. Daɗi ne ya yi amfani da ɗana ya yi tsafi. Momi na ta mutu. Ya kashe Yusuf, ya kashe mahaifiyarmu da babban yayanmu. Nana, ban yi dacen uba ba." Sagir ya ce, "Shukura, me ya kawai? Wannan ba sirrinki ba ne da ya kamata ki ɓoye ba?" "Babu abin da zan ɓoye. Nana ta riga ta san komai." Nana ta rungume Shukura tana kuka ta ce, "Kina nufin Yusuf da Hajiya Amina sun mutu? Ta yaya mafarki ya zama gaske? Waye ya gaya miki da gaskiya bayar da jaririnki? Ba gaskiya ba ne." Tamkar za ta shiɗe ta ce, "Wallahi gaskiya ne, shi ya gaya min da bakinsa. Bayan ya saka an sace ni da niyyar ya sake kashe min jaririna." Jikin na ne wani irin sanyi, ta tuna Kaisar ya ce mata aljanu na iya nuna wa mutum abu a mafarki saboda su haɗa faɗa. Sai dai gashi abin ya tabbata. Ta rasa tausayin wa za ta fara ji ne, Fadila ko Shukura. Haka nan ma ta dinga rarrashinta tana ba ta haƙuri. Tana tuna yadda ita ma Alhaji Zailani ya sako ta a gaba. Yanzu duk daɗewarsu a duniya, duk tara kuɗin da burin tara arzikin da ya tara, ya tafi ya bar shi a banza. Ga tonon asiri da mummunan ƙarshe. Waɗanda ya bari da za su iya masa addu'a duk ya fi musu mummunan tabo a zukatansu. Da babu lalle su iya yafi masa balle ya samu addu'a. Ta kalli Haidar ta ce, "Ka gane na Haidar?" Ya murmushi ya ce, "Eh, antina na ce." Zakir ya ce, "Amma ba ka gaishe ta ba?" A jiya zuciya da Shukura ta yi ya sanya Nana ta mayar da hankalinta kanta.
Nana, ina ji a jikina na kusan in mutu nima. Nauyin da ƙirji na yake min da numfashi da nake yi da kyar. Na san nima nawa ajalin ya zo. Ki zama shaida, idan na mutu kar a bawa kowa ɗana sai Yusra. Da fara na ɗauki mugun kishi na saka a raina, amma daga bisani abin da Yusra ta yi min na alkhairi, na tabbatar da ba kowace kishiya ce take yi wa kishiya ba. Yusra tana da kyawun zuciya. Cikin tashin hankali Yusra ta ce, kaga za ta ci gaba ko? Sagir ya ce, dan Allah Shukura ki daina maganan nan. Kina ganin bata da cikakkiyar lafiya, tunda bata so ki daina dan Allah. Na ta matsa kusa da Yusra da tuni manyan idanuwan da suka tara hawaye. Ta kalli jaririn hannunta ta ce, wannan naki ne. Na maman Haidar ne. Masha Allah. Kawai Yusra ta miƙa wa Nana hannu tana murmushi. Nana ta kama hannun nata, a take ta ji jikinta yayi sanyi. Haula, ta farta a hankali. Ina miki barka da gimbiyar Agadas, mai ɗauke da abin al'ajabi. Nana ta ce, har yanzu baki rabu da ita ba dama? Ke kin san akwai alƙawari. Ina yi miki fatan alkhairi. Ta zare hannunta daga Nana. Nana ta dubi Sagira ta ce, kana nema mata magani kuwa? Ko kai ma ka fi yarda da ciwon asibiti ne yake damunta? Ya ce haka suka ce min a gidansu. Asibiti muke zuwa ganin likita. Nana ta ce, gaskiya ya kamata a yi mata na Islamic ma. Nan ma Nana ta daɗe tare da su. Sosai Shukura ta ji daɗin zuwan Nana. Ita kanta Yusra ta ji daɗin zuwan nasu. Nana ta yi wa Shukura alkhairi, suka yi musayin lambar waya, ta tashi suka tafi. Daga gidan su Yusra kasuwa suka je, Nana ta yi wa su Jamila sayayya sosai da sosai. Suna tafi a hanya Nana ta ce, Jamila, to kuma da gaske kin iya kasuwancin saye da sayarwa da Hajiya Sa'a take yi? Ko kuma ba kasuwanci kuke yi ba gaba ɗaya? Jamila ta ce, a'a, tana kasuwancin, na iya. To jari nake son baki, ki je ki fara kema. Na yi magana da Nasiru ma, da makaranta nake son ya koma, amma ya ce shi gara na bashi jari. Zai fara sayar da omo da sabulai da ake yi a kasuwa. Dan Allah Jamila, idan kin fara Allah ya sanya albarka, ki kula da iyayenmu, kuma duk abin da kuke buƙata mutum bai fi ƙarfi na ba. Ki yi min waya, tunda alhamdulillah inda nake babu abin da zan ce wa Allah sai godiya. Kuma na san ba wayona ko dabara ta ce ta sanya Allah ya kai ni inda nake ba. Kuma Allah bai tsame ni ya min wannan ni'imar dan ya fi sona ba. Kuma ina fatan a cikin mu Allah ya ƙara ɗaukaka wani sama da inda nake ni a yanzu. Jamila har da kuka tare da bawa Nana hakurin abubuwan da su da babu su suka yi mata a baya. Jamila, idan Allah ya yi mutum ni'ima idan ya gaba baya waiwayen baya. Idan ba alkhairi zai kalla ba. Ki manta komai ya wuce kamar ba a yi ba. Jamila ta nuna wa mama kayan da Nana ta saya musu da batun jarin da za ta bata, amma ta kwaɓe baki. Nana bata damu ba, ta yi wa baba ɗinke ɗinke. Gaddafi ya shigo ce, Nana, mun yi wa da mijinki ya ce bai same ki ba. Ki shirya jibi in Allah ya kai mu, jirgin ƙarfe 10 za ki bi zuwa can Egypt ɗin. Nana ta ce, kai da wuri haka? Na ɗauka za a kai irin kwanakin nan. Gaddafi ya ce, to ai abin da yake irin naku ne na manya, kuna da alfarma a ko'ina. Gashi nan an yi an gama. Baba ne ya kalli yadda mama ke ya matsa fuska, a hasale ce, wallahi Rabi idan baki wasa ba, bakin ciki ne zai kashe ki. Duk da abubuwan da kika dinga wa yarinyar nan gashi kina ta cin arzikinta da ke da 'ya'yanki, ba ta yi muku bakin ciki ba. Amma da ta motsa ta yi wani abin alkhairi ko wani abin alkhairi ya same ta, sai ki kwaɓe baki ko ki kushe. Ni kar ka yi min sharri. Mene yana nan? Allah na tuba. Mina na take da shi da zan yi mata bakin ciki? Baba ya ce, eh ba ta da komai, sai abin da yake tunkuye ki, kike cika yatsa na fuska saboda bakin ciki. Ta kai ce ishi Nana ta tashi ta bagwar. Alhamdulillah, to in tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 84. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Mu taya marubuciyar da like a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na kwara kullum, Umar mai sanyi limamin tsakar gida.